في النظر والمعرفة أن الله تعالى لما منحنا قوة التفكير أن نفكر في خلقه وننظر بالتأمل في آثار
قطر الندى بأن رب تستأمل في التكثير كثيرا وفي التقليل قليلا. إذن هو عكس المشهور. مشهور النحويين يقولون رب تستأمل في التقليل كثيرا وفي التكثير قليلا، لكن ابن هشام عكس القضية فقال رب تستأمل في التكثير كثيرا وفي التقليل قليلا.
حيث أن المتكلم من خلال دراسته لعلم الصرف يمكن أن يوصل ما يريده. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A darasin da ya gabata mun kammala magana akan abin da ya shafi aƙidanmu dangane da wane ne mujtahidi a makarantar Ahlul Baiti alaihi salam, da wani mahanga da wani gilashi muke kallon mujtahidi a wannan makaranta mai albarka. Wadda bayani ya gabata tafsilan akan wannan, wadda a yau za mu tashi akan magana dangane da imaninmu da aƙidanmu akan Allah Maɗaukakin sarki. Wadda za mu ga Sheikhana al-Muzaffar yayin da ya zo wannan matlabi ɗin, abinda za mu gani shine ya ambaci sifofi ne na Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda za mu iya gani kamar haka. A ƙarƙashin aƙidatuna fillahi ta'ala, aƙidatuna fillahi ta'ala, aƙidanmu akan dangane da Allah Maɗaukakin sarki. Me muke ƙudurcewa akan Allah Maɗaukakin sarki? Mu lura da kyau. Abinda za mu gani daga wurin Sheikhana al-Muzaffar shine yana cewa na'taqidu anna Allah ta'ala, muna ƙudurta cewa shi Allah Maɗaukakin sarki wahidun. Mun yi bayani akan wahidiyya da ahadiyya. Ma'ana yayin da aka ce wahid fi ƙibalin cewa babu Thani a wannan wahid. Sannan yayin da aka ce ahad, an yi bayani ne akan nafiyin tarkibi, bi ma'ana basiti ne ba murakkabi ba ne. Wannan duk maratib ne na tauhidi. Sai ke cewa laisa kamithlihi shay. In mun kula za mu ga duk shekh yana ambaton sifofi ne na Allah madaukakin sarki. To kaga gini akan haka, Sheikhul Muzaffar ya taƙaitu da ambatan sifofi. Shi yasa a wannan muhalli din har ƙarshe abin da yake faruwa kenan. Zamu ga yana sifanta shi da qadimun, lam yazal wa la yazal har zuwa ƙarshe. Kenan Sheikhul Muzaffar ya ambaci kashe-kashe da nau'o'i na sifofi wanda muka gani, saboda mun ga cewa muna da kashe-kashe na sifofi. Sheikh ya ambaci sifofi ne kawai. Sai malamai suka yi masa istidraki da cewa abun da ya fi a yanzu shine, bayan a baya mun san cewa yanzu wajibi ne, wajibci na hankali mu san Allah Maɗaukakin sarki, wannan muhalli na farko kenan. Sannan mun san menene dalilin hakan, wadda hankali ne ya wajabta ba shari'a ba, kamar yadda muka gani a baya. Muka ga waɗannan abubuwan da ka bijiro da suna aƙida. To yanzu da ka zo magana tafsili akan aƙidan mu dangane da Allah Maɗaukakin sarki, abun da yafi shine ka fara tabbatar mana da samuwan Allah Maɗaukakin sarki tukunna. Bi ma'ana suna cewa abun da yake munasib ga Sheikhana al-Muzaffar shine ya ambata mana da wasu dalilai za mu tabbatar da cewa awwalan akwai Allah Maɗaukakin sarki, wadda wannan muna magana ne maqamin ma qabla al-ithbat, bi ma'ana kafin mu tabbatar da samuwan Allah Maɗaukakin sarki. Dan haka wannan shine muhallin maganar mu a yanzu. Da haka dole ne a fara zuwa da dalilin da zai tabbatar mana da cewa akwai Allah Maɗaukakin sarki. Ba'da zalika sai a zo a siffanta Allah Maɗaukakin sarki da waɗannan sifofin da ya siffantu da shi. To sannan sai a zo a faɗi dalilin siffantuwansa da sifofin. Bi ma'ana kenan muna da maƙami guda biyu a nan. Muna da maƙamin tabbatar da samuwan Allah Maɗaukakin sarki, muna da maƙamin tabbatar da siffantuwan Allah Maɗaukakin sarki da wasu sifofi, da kuma dalilin siffantuwansa da waɗannan sifofi ɗin. Wannan kenan. Don haka yayin da aka ce misali a farko za mu ambaci dalilan da suke tabbatar da samuwan Allah Maɗaukakin sarki.
To sannan mu zo mu ambaci sifofin Allah maɗaukakin sarki, kasancewansa masani ne, menene dalili akan kasancewansa masani? Sannan kasancewansa mai iko ne, qadir, menene dalili akan kasancewansa mai iko? Misali, ba jiki ba ne, da wani dalili muka tabbatar da cewa ba jiki ba ne? Dan haka za mu tsaya a kowane makami cikin makaman nan guda biyu mu yi tafsilin magana daidai da yadda dama ya bayar. Wadda a makami na farko da za mu fara magana a kansa, wadda makami ne da ke cewa menene dalilan tabbatar da samuwan Allah maɗaukakin sarki. Za mu ga malamai sun ambaci dalilai da yawan gaske, waɗanda waɗannan dalilan ana dogara da su domin tabbatar da samuwan Allah maɗaukakin sarki. Wadda dalili na farko da za mu iya farawa da shi shine dalilin da suke kiransa da dalilul fitra. Dalili ne na fitra, ma'ana menene ake nufi da dalilin fitra? Anan malamai suna fassalawa cewa a dalilul fitra muna da fitra nau'i biyu. A dalilul fitra za mu tsaya mu dubi fitran ita kanta, za mu ga muna da fitra ta ɓangarori guda biyu. Ɓangarorin fitra guda biyu su ne kamar haka. Akwai abubuwan da ake kira da alfitra, amma ana dogaro ta wannan da fitra ɗin nan ya dogara ne akan riskan abubuwan da shi hankali yake yi. Bi ma'ana wannan fitra ce da ta dogara da badihiyatul aql, wanda malaman mantiki suke kiransa da alfitriyat, wanda suke abbara shi da qadaya ne qiyasatuha ma'aha. Wannan shine nau'i na farko na fitriyat. Wannan muhalli na farko kenan. Dan haka in an ce fitri na da ya dogara akan idrakul aql, wani al'amari ne da ya shafi ilimi husuli, ba ilimi ne huduri ba. Kamar yadda muka sani akwai bambanci tsakanin ilimi husuli da kuma ilimi huduri. Ilimi husuli shine ilimin da ya zama na cewa akwai wasita, akwai wani abu a tsakanin ilimin da mai ilimin. Kamar yadda za mu ga misali, yayin da zaka kalli mutum ya zama na cewa wannan mutumin kana da hotonsa a kwakwalwanka, ka ɗauki hotonsa a kwakwalwanka, kana ka san shi, kana da ilimi a kansa. To kana da abubuwa guda biyu, kana da ilimin sannan kuma kana da shi wanda aka sani ɗin. To a ilimi husuli sanin ya zama ne ka san wannan mutumin ne ta dalilin suran da ke kwakwalwanka, ba shi kai tsaye ka sani ba, wadda za mu iya zai fito mana a fili bambancin yayin da muka zo bayani akan ilimi huduri. Ilimi husuli shine ilimin da akwai wasiɗa tsakanin abun da aka sanin da kuma shi ilimin kansa. Kamar yadda muka ba da misali da mutum, wannan kofi, na san kofin nan yanzu, ina da hoton wannan kofi a kwakwalwana. Ta yaya, ta wace hanya, ta wace fuska? Shine hotonsa da ke kwakwalwana. Kenan hotonsa da ke kwakwalwana shine dalili, shine sanadi, shine sababin kasancewan ina da ilimi da shi. Ba dan wannan hoton da ke kwakwalwana ba, da ban san da wannan kofin ba. Da haka kenan akwai wasiɗa tsakanin shi abun da aka sanin da kuma ilimin, wanda shine hoto. Wannan shi ake kira da ilimi huduri. A gefe guda kuma a wani ɓangaren muna da ilimin da ake cewa ilimi huduri. Bi ma'ana ilimi huduri shine ilimin da ba wasita, ba wani ɗan tsakiya tsakanin ilimin da wanda yake da ilimin. Misali, yayin da mutum yake jin yunwa, za mu ga yayin da mutum yake jin yunwa, haƙiƙanin yunwan ne a tattare da shi. Ma'ana shi yake jin yunwa, ba wai wani ne ya bashi labarin ina jin yunwa ba, la. Yayin da kake jin yunwa a ƙashin kyan kanka, ko kake jin kishi, ko ka ji zafi, shin ɗaya yake da iliminka da wannan kofi? Mu gaba ɗaya ba ne. Saboda mene? Wannan ka san shi ne ta dalilin hoto, wanda shine wasita tsakanin abun da aka sani da ilimin. Amma a wancan fa, yayin da kake jin yunwa, la, asalin haƙiƙanin yunwan ne kake ji, kake tare da ita. Sannan asalin haƙiƙanin ƙishin ruwa ka sani kake tattare da shi. Da haka wancan ilimin shi ake cewa husuli, wannan ilimi shi ake cewa huduri. Rashin lafiya, zafi, za mu ga shi haƙiƙanin abun ne kake tare da shi, ba wai hoton abun ba ne yake kwakwalwanka.
Saboda shi wannan ma'lumi gashi nan, amma ilimin da ke kwakwalwanka ya zo ne ta dalilin biwasitati sura, ta dalilin suran da ke kwakwalwanka. Sabanin huduri, shi ba bukatan wannan sura din, bal ainin ma'luman shine a wurinka. Wannan ya kamata mu fahimce shi da kyau. To in mun fahimce shi da kyau, sai mu ga cewa ilimi husuli yana karɓan kuskure. Ma'ana zaka iya yin kuskure a ilimi husuli. Yayin da ka ga abu, zai iya zama baka gani daidai ba. Yayin da ka ji abu, zai iya zama baka ji daidai ba. Za a iya samun kuskure. Yayin da ka shaƙi abu, zai iya zama baka shaƙi daidai ba. Wannan duk yana yiwuwa a ilimi husuli, yana iya karɓan kuskure. Amma akwai ilimin da baya karɓan kuskure, wanda shine ilimi huduri. Dan haka ilimin huduri, yanzu kana jin yunwa, yunwan kake ji, da haka shi wannan jin yunwa ɗin wani abu ne da yake tsakaninka da ilimin ba wasata, don haka baya karɓan kuskure. Saboda mene? Haƙiƙanin ilimin kake tattare da shi, haƙiƙanin ma'alumin kake ɗauke da shi, ba wai da dalili ta hanyar wani abu ba. Na fatan ya zama an fahimta. Kamar yadda zafi, zaka ji zafi, haka zafin nan da ka ji, ka ji zafi ne, jin zafin ka baya ɗaukan kuskure. Wannan kenan, wadda bahsi ne mai tsawo wadda ana yin sa a nazariyatul ma'rifa, wadda in mutum yana so ya faɗaɗa sama da haka yana iya tafiya wancan babi ɗin. To a wannan muhalli ɗin mun ce muna so ne mu yi bayanin dalili akan samuwan Allah Maɗaukakin sarki. Sai muka ce muna da abun da ake kira da fitra. Fitra yana da ɓangarori guda biyu, imma bil idrak al aqli al badihi, shine nau'i na farko wanda muka kira su da fitriyat, wanda shine a babin manatika suke kiransa da qadaya min al fitriyat, suna kiranta da qadaya qiyasatuha ma'aha. Jayyid, wannan a fili yake. Wannan shine muhalli na farko. Nau'i na biyu na fitra shine na zuciya, na rai, ma'ana abun da zaka riske shi da zuciyanka da ranka. Wannan nau'i ne na biyu. To shi wannan nau'i na biyu ɗin nau'i ne da yake ilimi ne huzuri, ana yayin da zai zama da cewa ka riski abu da ranka. Sannan dole mu fahimta da haka yanzu kenan muna da kaso guda biyu. Muna da idrakul aqli badihi wanda yake bil fitra kenan, fitra bil idrakul aqli badihi, bil idrakul aqli badihi. Muna da fitra bil idrakin nafsi, ma'ana muna da fitra wadda ya zama na cewa wasiɗanta shine abun da aka riska da hankali wanda yake a bayyananne, amma kuma za mu ga wannan ilimi ne husuli. Amma abun da ka riska da ranka da zuciyanka wani abu ne da yake da ilimi ne huzuri, shi wannan abun a tattare da kai. To a wannan muhalli din masu ƙoƙarin tabbatar da samuwan Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar fitara suna dogara ne da nau'i na biyu, ba nau'i na farko ba. Ma'ana suna dogara ne da alfitra wanda ya zama na cewa madogaranta shine riska na zuciya, ba riska na ƙwaƙwalwa ba. Ta yadda za mu ga dukkanin ɓangarorin jikin ɗan adam kowanne yana tafiya ne zuwa ga abun da aka halicce shi domin sa. Shi yasa za mu ga misali ido, ba ran da za a wayi gari ido yana so ya ji, kamar yadda saboda mene an halicci ido ne kawai saboda gani. Hakanan ba ran da za a wayi gari kunne ya zama na cewa yana so ya gani, baya neman gani. Don haka zai zama na cewa kawai abun da aka halicce shi dan shi shine ji a kowane lokaci, abun da zai nema shine ji. Hakanan hanci, ba ran da hanci zai nemi magana, saboda mene abun da aka halicce shi dan shi shine ya ji. Haka ba ran da zai nemi yayi magana. Haka nan baki mai magana. Kenan waɗannan abubuwan duka a halittan ɗan adam, abun da shine ake cewa fitara. Me ake nufi da fitara? Shine a ɗabi'an halittan ɗan adam an halicce shi da sanin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shi muke so mu kai zuwa gare shi. A halittan ɗan adam, a zuciyan ɗan adam, a ran ɗan adam akwai sanin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan mu kiyaye shi, mu riƙe shi, shine abun da muke so mu kai zuwa gare shi a ƙarshe, shine abun da muke so mu tabbatar a zuciyan ɗan adam. Wannan kenan. To sai mu ga cewa ma'ana yanzu za mu fara sardin bayan waɗannan muƙaddimat ɗin, za mu fara sardin dalili da bayani akan ta yaya za mu riski cewa a zuciyan ɗan adam, a fitran ɗan adam, a halittan ɗan adam akwai sanin Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana zuciyan ɗan adam ta san Allah Maɗaukakin sarki. Shine.
Bayan mun yi bayanin cewa kowane abu yana neman abun da aka halicce shi ne domin sa, ta yadda ji da gani kowanne baran da ido kamar yadda muka bayyana zai nemi ji, gani yake buƙata. To haka nan zuciya an halicce ta ne da sanin Allah Maɗaukakin sarki. Dalili akan haka kuwa shine za mu ga cewa yayin da mutum ya samu kansa a wani yanayi wanda a wannan yanayi ɗin dukkanin hanyoyi na zahiri sun ƙare, wadda ana ba da misali da mutumin da ya tsinci kansa a jirgin ruwa. Yayin da ya tsinci kansa a jirgin ruwa, sai ya zama na cewa jirginsa ta fashe ko ta tsage, ko kuma ya shiga yanayin da yana buƙatan taimako amma ba wata hanya ta zahiri da zai samu taimakon. Shi kansa ba kowa tare da shi, to shi kaɗai ne misali, ko kuma wanda suke tare da shi su ko motsi ba sa iya yi, shi ne dama mai ƙarfin misali. To shi kuma ya shiga wannan yanayi, don haka baya tsammanin taimako ta ko ta ina. To shi wannan mutumin a ransa in ya koma zuwa ga zuciyansa zai ji cewa yana karkata zuwa ga neman taimakon wani ƙarfi ba na zahiri ba. A zuciyansa zai ji wannan karkata ɗin. To wannan wani abu ne da yake a bayyane a fili. Duk wanda ya shiga wani yanayi wanda yanayin ba wani hanya da taimakon zahiri da zai zo masa, zai ji a ransa yana komawa zuwa ga wani ƙarfi wanda yake ba na zahiri ba ne. Wannan komawan zuciya zuwa ga wannan ƙarfin da neman taimako da fatan samun tsira a wannan yanayin da mutum yake ciki, daga ina kake fatan samun tsira? Saboda inda akwai wani abu na zahiri, zuciyanka za ta iya tamassuki da shi, ma'ana za ta iya riƙe shi, ta yi fatan samun tsira daga wannan hanya ta zahiri ɗin. Amma yayin da ya zama na cewa ba wata hanya ta zahiri da za ka samu ɗauki daga yanayin da kake ciki, ko a wani irin yanayi ne, to za ka ga cewa yanzu kana karkata zuwa ga wani ƙarfi da ba na zahiri ba. Kana fatan samun nasara, kana fatan samun ɗauki. A lokacin da kake fatan samun ɗaukin nan, kana fatan samun ɗauki ne ba daga hanyoyi na zahiri ba, saboda babu. To duk wanda ya shiga wannan yanayin zai ji karkatansa zuwa ga samuwan wani ƙarfi da yake buƙata, yake fatan ta taimaka masa. Kuma wannan a fili yake, neman taimakon wani abu, karkata zuwa ga wani reshe ne na sanin cewa akwai wani ɗin, ta yadda inda zuciya bata san cewa akwai wani ƙarfi da ba na zahiri ba, to da ba za ta yi fatan samun tsira ko nasara ko kuɓuta daga wannan ƙarfin da ba na zahiri ɗin ba. Wannan ana sanya shi a cikin nau'o'in tajalli na fitran ɗan adam, na halittan ɗan adam zuwa ga sanin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan muhalli na farko kenan, shahidi na farko. Shahid na biyu shine za mu ga cewa a ɗabi'an ɗan adam yana son kamala. Mai yadda duk wanda ya duba zai ga, in ya koma zuwa ga kansa zai ga cewa ɗan adam a ɗabi'ansa, a haƙiƙansa yana son kamala. To kuma sannan za mu ga mutum baya taɓa ƙoshi, da mutum za a same shi yana son wata kamala, sai ya zama na cewa wannan kamalan ya kasa ƙoshi da ita. Da haka zai yi ta nema, zai yi ta nema, zai yi ta nema. Yana tafiya har mana ba zai taɓa ƙoshi ba, ba zai taɓa kaiwa zuwa ga samun nutsuwa ba har sai ya kai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ta yadda da bai kai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ba, da wannan kamalan ba za ta taɓa isansa ba. Ma'ana, tunda muna son kamala a ɗabi'anmu, a halittanmu muna son kamala, yaushe muke samun nutsuwa mu ji cewa mun wadatu? Duk lokacin da muka samu, za mu ga cewa muna ƙara nema ne. A yaushe ne mutum zai samu nutsuwa a ransa? Yayin da ya kai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Don haka kenan, kaga neman mutum da kamala ba tare da son tsayawa ba, far'i ne, reshe ne na cewa ya san cewa akwai wata kamala ba tare da iyaka ba wanda yake son kaiwa zuwa gare ta. Mu lura da kyau, mu nutsu, mu fahimci wannan hakika ɗin. A halittan ɗan adam yana son kamala, sannan ɗan adam baya ƙoshi da kamala. To da ba dan Fitara da halittan ɗan adam ya san cewa akwai wata kamala da bata da iyaka ba, da zai tsaya da buƙatuwa zuwa ga kamala. Saboda mene? Ya san cewa wannan kamalan iyakanta kenan, shikenan ya ƙure. To inda ya ƙure kamala, da bashi da buƙatar neman ci gaba da neman kamala. Amma saboda ya san cewa akwai wata kamala da bata da iyaka, shi yasa ɗan adam baya tsayawa zuwa ga neman kamala, zai ta nema. Yaushe yake samun nutsuwa a zuciya? Shine yayin da ya kai zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wadda min babin latifa muna iya ba da misali da waɗanda suka kalli fim ɗin Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina assalam wa alihi. Za mu ga cewa a wannan fim ɗin, wannan ina so in yi sha in ankarar da mu ne zuwa ga wannan hakika ɗin. Bayan yanzu kowa in ya dubi kansa zai ga cewa yana son kamala, sannan kuma ɗan adam baya taɓa ƙoshi da kamala, wannan halitta ne na ɗan adam. Wannan ina so in mathala samun nutsuwa ɗin ne ta yadda za mu gani, wadda a rayuwarmu na yau da kullum za mu iya ganin sa. Za mu ga cewa yayin da Zulaikha ta musulunta, wanda ya gani ya san duk abin da ya faru, har ya zama na cewa ta karɓi addinin musulunci bi sura amma kenan, ba wai musulunci wannan ba, tunda addini a wurin Allah duka musulunci ne, annabawa sun zo da musulunci ne gaba ɗayansu. Zai to yayin da ta karɓi addinin musulunci a wurin Annabi Yusuf, jai sai ya zama na cewa a yanzu, tunda lokacin tun farkon saninta da Annabi Yusuf tana neman kamala, tana neman kamala, ta kasa gamsuwa, ta kasa ƙoshi, har yayin da ta samu shi kansa Annabi Yusuf ɗin, ba ta tsaya ba, ta ci gaba da neman kamala har sai da ta kai zuwa ga kamalan da ba shi da iyaka, ta kai zuwa ga samun Allah Maɗaukakin sarki. Sai zama yanzu za mu ga ba mata Annabi Yusuf take yi ba, waɗanda suka kalli abun za su ga har za ka ji ranka yana sosawa. Saboda mene? Ga abun da take ta nema ta samu, Allah ya taimake ta, ya hukunta an dawo da ita matashiya, an yi aure. To amma ya aiko ana kiranta, sai ya zama na cewa tana cewa ya bata lokaci ta gana da Allah Maɗaukakin sarki. Kaga kenan yanzu ta samu wani kamala sama da wannan kamalar da take nema din. Sai zama na cewa yanzu da aka bata lokaci din ta samu nutsuwa, sai zama na cewa yanzu ta dawo cikin hayyacinta. To dan adam zai ci gaba da nema, zai ci gaba da neman kamala ta ɓangaren da yake buƙatan kamala din har sai ya kai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ba tare da zurfafawa a cikin bayani na arifai ba, wanda in mutum ya koma kalmomin arifai zai ga suna ishara zuwa ga irin waɗannan haƙa'iq ɗin. Amma mun tsaya a wannan miƙdarin ya wadata, saboda matsayi ne nasu. Jai. In muka koma za mu ga cewa wannan tajalli kenan a zuciyan ɗan adam, a ran ɗan adam ya riga ya san cewa akwai wata kamalar da bata da iyaka, shi yasa baya tsayawa da nema shi ma. Kaga kenan da ya san cewa ba wata kamala, kamala ta ƙare, ba zai ci gaba da nema ba. Amma ci gaba da neman sa ya nuna maka cewa ya san da akwai wata kamalan da bata da iyaka, wadda hanya yake kamawa domin ya kai zuwa ga wannan kamala din. Ina fatan ya zama na cewa mun fahimci wannan haƙiƙa din. Jayyid jiddan. Sai kuma tajalli na gaba, ma'ana abun da zai ƙara bayyana mana wannan haƙiƙa din na gaba shine ma'ana fitra kenan, fitral qalbiyya. Allah madaukakin sarki, in muka dawo zuwa ga ɗabi'an ɗan adam, tunda muna magana ne a fitran ɗan adam, in an ce fitra kuma shine ɗabi'an halittan ɗan adam. Fitran ɗan adam, a halittan ɗan adam yana son bauta. Wannan a fili yake, ta yadda in muka dubi wannan duniyan za mu ga sawa'un mutum ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ko bai yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba, ma'ana wanda muka yi imani da shi, za ka same shi yana son bauta. Yana son bauta wa wani abu wanda yake ba shi ƙadasa, ma'ana yake ba shi tsarki na ƙarshe. Kenan a ɗabi'an ɗan adam, a halittan ɗan adam ya san cewa akwai wani ƙarfi, akwai wani tsarki da ba shi da iyaka. Da haka shi yasa a kowane lokaci ransa da zuciyansa da halittansa yake kai shi zuwa ga ƙasƙantar da kai da bauta zuwa ga wannan ƙarfi ɗin. Duk da cewa wani zai iya cewa to, in haka ne, ya muka ga wannan yana bauta wa saniya, wannan yana bauta wa gunki, wannan yana bauta wa... Sai in ce, fitaran tana nan, ba ta nan ba, Kowa a halittan ɗan adam akwai wannan fitara ɗin. Matsalan kawai shine wannan fitaran ana iya bunne ta ta hanyar tarbiyya da za a yi wa mutum, yanayi bi'an da zai taso a ciki, za a iya bunne wannan fitara ɗin ta yadda zai zama na cewa bunne ta ya kai ya kawo har ya zama na cewa mutum ya kuskure wurin kaiwa zuwa ga wannan haƙiƙa ɗin da ya riga ya sani a da. Za ka ga sai ka ga yana bautan saniya, yana bautan ɗan maraƙi, yana bautan gunki, yana bautan dutse, yana bautan wuta, yana bautan. Shi yasa za mu ga in muka kasa wannan duniyan, za ka ga cewa waɗanda suke bauta, bauta mutlaƙan, ba wai bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ba, la. Waɗanda suke bauta a halittansu, ma'ana wanda tunda ɗan adam yana ɗauke da wannan halitta ɗin, to wanda suke ɗauke da wannan bauta ɗin, da son ibada, da son bauta, ko ma wa wane ne, zaka ga cewa su suka fi yawa. Hatta wanda baya bauta wa komai, zaka ga shi kuma yana bauta wa son zuciyansa. Baka taɓa raba ɗan adam da son bauta, da son ƙasƙantar da kai, da son komawa ƙasa a gabanin duba zuwa ga wani ƙarfi, wani tsarki da yake sama da shi, wanda yake a ɗabi'ansa, a halittansa yana jin wannan. Shi yasa za mu ga ayoyi da ruwayoyi sun yi ishara zuwa ga wannan haƙiƙa ɗin, fitratullahi allati fatara an-nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah. Ga wannan ishara ne zuwa ga wannan haƙiƙa ɗin na cewa ɗabi'an ɗan adam, a halittan ɗan adam akwai sanin Allah Maɗaukakin sarki, amma yanayi yakan iya sawa a bunne wannan fitara ɗin. In kuka tattauna da waɗanda, shi yasa za mu ga Allama al-Mutahhari, Shahidul Mutahhari, ya nakalto a cikin littafinsa, wadda abun da ya nakalto shine i'tirafi, bi ma'ana an samu wasu daga cikin Turawa, mutanen yammacin duniya, waɗanda aslan ba su yi imani da Allah ba, ya zama na cewa suna i'tirafi da wannan haƙiƙa ɗin. Haka za mu ga cewa wani haƙiƙa ne, wata haƙiƙa ce tabbatacciya wanda a ɗabi'an ɗan adam, a halittansa, in ka dawo za ka samu yana ɗauke da wannan. Ba laifi mu yi ishara zuwa ga wata nukɗa mai matuƙar muhimmanci, wacce ita ce Allah Maɗaukakin sarki. In muna so mu fito da abun fili, za mu ce mu dawo zuwa ga hankali. Ana mu dawo zuwa ga hankali, sai mu yi bayani a kansa. Yayin da muka yi bayani a hankali, in muka koma maganan akan Allah Maɗaukakin sarki, zai zama kowa ya fahimta. Hankali wani abu ne da yake ta wata fiska, ta wani fiska abu ne da yake bayyananne a fili. Ma'ana bayyananne ne kaman bai taɓa ɓuya ba, kaman ba shi da inda ya ɓuya. Shine mene? Dalilai bi shawahid, dalilan hankali. Ma'ana dalilan da za su yi hankali a bayyane yake ta fiskacin mene? Abubuwan da za su yi nuni zuwa ga hankali ɗin. Abubuwan da za su yi nuni zuwa ga hankali za su bayyana maka cewa akwai hankali, wani abu ne samamme. Ina fatan ya zama mun fahimta. Saboda yanzu duk cikinmu, duk wanda aka tambaya kana da hankali, ce ina da hankali. Dai da gaske ne kana da hankali. Ta yaya za a gane kana da hankali? Abubuwan da kake yi, tasarrufat ɗinka, ayyukanka, motsinka, shirunka, zamanka, magananka da sauransu da sauransu, za a gane cewa eh, wannan yana da hankali. Da haka za mu ga hankali wani abu ne a bayyane. To amma zatin hankali, wa ya san shi? Shi hakikanin hankalin menene shi? Shi menene hankalin? Ba wanda ya sani. Da haka kenan ta nan wurin a ɓoye yake, ɓuyan da ba wanda ya san shi sai mahaliccinsa. Ta wani wurin kuma in ka kalla zaka ga mene? A bayyane yake, bayyanan da ba za ka ce ma yana da ɓuya ba. Kenan za mu iya cewa hankali zahirun ne bi shawahidihi, ghaibun wa batinun bi haqiqati. Wannan haƙiƙaninsa boyayyen abu ne. In mun fahimci wannan, sai mu koma zuwa ga makamin. Kar wani yayi zaton cewa zai riski haƙiƙanin Allah Maɗaukakin sarki. La, abadan abada.
Wannan wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, bai yiwu ba kuma ba zai yiwu ba. Wannan kenan. Riskan haƙiƙanin Allah maɗauki ya bar wa kansa sani. Amma ta wata fiskan Allah maɗaukakin sarki a bayyane yake. Wadda gashi nan muna ɗaya daga cikin dalilai, muna da dalilai da yawa da zamu bi ta kansu, zamu yi bayani a kansu, amma wannan ɗaya ne daga cikin dalilan da malamai suke bayyanawa, suke dogara da shi domin tabbatar da samuwan Allah maɗaukakin sarki. Wadda waɗannan abubuwan duka duba zuwa ga in ka kalli fatan samun tsira, fatan samun nasara, fata kwaɗayi daga wurin wani ƙarfin da ba na zahiri ba yayin da hanyoyin zahiri duk suka toshe, da kuma son bauta da kaskantar da kai da kuma neman kamala, da wannan duk suna cikin ɗan adam. Dalili ne na cewa kenan ɗan adam ya san akwai wani ƙarfi da ba na zahiri ba wanda zai iya taimaka masa, shi yasa ma yake fatansa. Wanda ya shiga matsi na rayuwa, ya shiga yanayi, zai iya gane wannan haƙiƙa ɗin. Yayin da hanyoyin zahiri gaba ɗaya suka yanke masa, zai ji a ransa yana komawa zuwa ga hanyoyin baɗini, zuwa ga Allah maɗaukakin sarki ke. Da haka ba lalle mutum ya gane cewa, musamman wanda bai imani da Allah ba, ba lalle ya gane cewa yana komawa ne zuwa ga Allah maɗaukakin sarki ba, amma dai shi a ransa zai ji cewa wannan haƙiƙa ɗin a bayyane take. Shi yasa zamu ga wannan akwai bayani na Imam Sadiq alaihi salam da aka nakalto daga Tauhidul Mufaddal, Tauhidus Saduq au Tauhidul Mufaddal, ɗaya daga cikin biyu. An nakalto kissan Imam Sadiq alaihi salatu wassalam da wani zindiki wanda bai imani da Allah ba, da Imam Sadiq yake ce masa ka taɓa samun kanka, wanda ma'ana yayi masa istidlali da dalilul fitra akan samuwan Allah madaukakin sarki, cewa yake ce masa ka taɓa samun kanka a wani wurin da duk hanyoyin zahiri suka yanke maka, ma'ana yake ce masa ka taɓa jirginka ta taɓa fashewa ko tsagewa ko samun matsala a tsakiyar teku inda ba mataimaki. Yace eh. Yace to a zuciyanka baka ji kana neman taimako da fata da komawa zuwa ga wani ƙarfi da kake buƙata, kake fatan taimako daga gare shi ba? Yace eh. Yace to wannan shine Allah madaukakin sarki. Zamu ga kenan wannan dalili na fitra ilimi ne huzuri, a cikin mu muna jin sa. Ma'ana kamar yadda muke jin yunwa, haka muke jin cewa muna bukatan kamala mara iyaka. Kamar yadda muke jin yunwa, muke jin kishi, haka muke jin cewa yayin da hanyoyin zahiri suka yanke muna fatan dai, baka ɗaya ba tsammani, zaka ga kana fatan dai a samu ko da ta wata hanya ce ya zama da cewa ka fita, kana komawa zuwa ga hanya ta batini tunda ba na zahiri, kana ta masuki da wata hakika wanda wannan hakikan zuciyanka ta riga ta san cewa akwai shi. In baka sani ba to wani abu ne ya zo ya bunne shi, sai zama da cewa yanzu kana buƙatan sai an wanke waɗannan abubuwan kafin ya zama da cewa ka dawo cikin hayyacinka. Sai kuma na gaba, son ibada, bauta da ƙasƙantar da kai ɗabi'a ne na ɗan adam. Yasa muka duba duniyan nan gaba ɗaya zamu ga ba a raba ɗan adam da bauta. Wannan shi ma sani ne na zuciyan ɗan adam cewa akwai wanda ya cancanci a bauta masa. Sai dai la'alla mutum ya iya kuskurewa wurin gano shi da tabbatar da shi, kamar yadda muke ganin da yawa sun kuskure. Zai wannan shine abun da ya shafi dalilul fitra. Dan haka kenan ta fiskacin da yake iya yiwuwa a gano a san Allah maɗaukakin sarki, a tabbatar da samuwansa, fiskan da yake zai yi bayyananne shi muke magana, ba haƙiƙaninsa ba, saboda mun ba da misali da hankali kamar yadda ya riga ya bayyana. Wannan shine dalili na farko da malamai suke kafawa akan samuwan Allah maɗaukakin sarki. Sannan muna da dalili na biyu wanda dalili ne falsafi, wadda malamai suna bayani akan wannan dalilin, suna kiransa da burhanul imkan. Wadda burhanul imkan, wannan imkan ɗin kalima ce falsafiyya, wadda suna cewa abun da ake nufi da imkani imma imkanul mahawi ko imkanul wujudi, wadda istilahat ne falsafiyya. Za mu yi ƙoƙarin tabsitin abun da ake nufi da waɗannan haƙa'iq ɗin domin ya zama da cewa abun ya bayyana, ya fito fili ga mai sauraro da mai kallo. Al-imkanul mahawi shine, muna da imkanul mahawi muka ce na farko, muna da imkanul wujudi. Kaman Ibn Si, ana jinginawa Ibn Sina da sauran da wasu daga cikin Malamai wanda ba shi ba kenan kafa hujja da dalili da imkanul mahawi akan samuwan Allah maɗaukakin sarki. Muna da kuma imkanul wujudi. Ma'ana imma ya zama ana nufin lokacin da aka ce burhanul imkan za a yi amfani da shi wurin tabbatar da samuwan Allah maɗaukakin sarki. Imma ya zama ana nufin imkanul mahawi ne kamar yadda Ibn Sina a cikin Shifa, haka nan Allama al-Hilli da Sheikh Tusi, Khawaja Nasiruddin Tusi kenan, ba Sheikh Tusi faqihi ba, la. Muna da Tusi, muna da Tusi guda biyu. Muna da Tusi faqihi wanda shine anan Najaf al-Ashraf, muna da kuma Tusi wanda yake mutakallim wanda shi kuma yana Baghdad. Dan haka in an ce Sheikh Tusi a ilmul kalam ana nufin wancan Khawaja Nasiruddin Tusi kenan. Sannan a fiqh kuma an ce Sheikh Tusi Za'imu Ta'ifa kenan. Da haka anan da muka ce Sheikh Tusi muna nufin wancan Khawaja Nasiruddin Tusi wanda mutakallimi ne sosai, da shi da Allama al-Hilli da wasu daga cikin malamai sun yi takririn wannan burhanin, takriri mai kyau. Amma kafin mu tafi zuwa gare ga takririn da bayanin da suka yi, za mu iya duba, ma'ana mutum yana so zai iya duba Tajrid, Babul Hadi Ashar da sauran littattafai, zai iya ganin wannan hakika din. Da sauran yawanci littattafan kalam sun wanda suka yi istidlali suka kafa hujja da burhanul imkan sun kawo abin da ya shafi me ake nufi da shi burhanul imkan, duk da ya sha bamban, yana da bambanci tafsili da kuma ijmali. Wasu sun kawo shi mubassat, wasu kuma sun kawo shi mufassal, ya danganta. Da haka za mu yi bayani akan sa yadda ya sauka. Muka ce muna da imkanul mahawi, muna da imkanul wujudi. Me ake nufi da imkanul mahawi? Me ake nufi da imkanul wujudi? In an ce imkanul mahawi, in an ce mahiyya shine haƙiƙa. In an ce mahiyyan insan, haƙiƙan insan kenan. To in an ce imkanul mahawi shine haƙiƙanin abu ya kasance tsakanin samuwansa da rashinsa 50-50, ma'ana 50-50. Abun wannan haƙiƙa ɗin tana tsakiya ne, samuwanta ita wannan haƙiƙa ɗin tana tsakiya, samuwanta 50, rashinta 50. Bi ma'ana tunda tana tsakiya ba ta shiga cikin samuwa ba, ita kuma ba, tunda muna da ɓangarori guda uku. Muna da imtina', ma'ana abu a ƙashin kan kansa, in ma ya zama mumtani' ne zatan, ko kuma ya zama mumkin ne zatan, ko kuma ya zama wajib zatan. Menene waɗannan ma'anonin guda uku kafin mu tafi waɗancan? In aka ce imkani, abu mumkin ne zatan, bi ma'ana a ƙashin kan kansa samuwansa da rashinsa abu guda ne, ma'ana ba wanda ya rinjayi wani, ba ɓangaren da la ɓangaren samuwansa ya rinjayi ɓangaren rashinsa, wala ɓangaren rashinsa ya rinjayi ɓangaren samuwansa. Da haka ta yiwu ya samu, ta yiwu ba zai samu. Don haka samuwansa yana buƙatan wani abu daga waje ya samar da shi, ma'ana karkatansa zuwa ga samuwa, ya fito daga tsakiya zuwa samuwa, yana buƙatan dalili, yana buƙatan illa, yana buƙatan sanadi, yana buƙatan sababi daga waje. In aka ce abu mumtani' ne zatan kuma abun da ba zai taɓa yiwuwa ba, mustahili ne shi a ƙashin kan kansa, wadda cikin karatunmu za mu zo mu gani abun da ya shafi magana akan ƙuduran Allah maɗaukakin sarki da ikon Allah maɗaukakin sarki da irin tambayoyin da ake ƙaddamarwa a imma alaihi salatu wassalam, da waɗanda da irin kaifiyan da a'imma suka bada amsa da kuma yadda malamai suka yi bayani akan waɗannan bayan kaifiya ɗin da sauransu. Duk za mu zo a wannan lokaci ɗin mu gani. Akwai abun da yake shi a ƙashin kan kansa, a ƙashin kansa shine ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba shi a ƙashin kan kansa. Amma misali abun da ya shafi haɗuwan kishiyoyin juna, ma'ana abu ɗaya ya zama shi wannan abun, wannan littafin akwai ne kuma babu ne, ba zai yiwu ba, dole ɗaya ne. Ma'ana haɗuwan akwai da babu ba wai ta ɓangarori mabambanta ba, la, a ɓangare ɗaya, abu ɗaya ta fiskaci ɗaya a lokaci guda ya zama na cewa akwai shi kuma babu shi. Za mu ga wani abu ne da mustahili ne, mumtani' ne zatan. Wannan kenan. To wannan mun san menene mumkin zatan, ma'ana ƙashin kan kansa samuwansa da rashinsa abu ɗaya ne, ba wani ɓangaren da ya rinjayi wani. Rinjayar da wani ɓangare akan wani ɓangare yana buƙatan Sanadi, sababi daga waje. Ma'ana zai iya yiwuwa abun, amma kuma to yiwuwansa fa yana buƙatar dole a yiwuwar da shi, ya zama na cewa an samu wanda ya sanya shi ya yiwu din. Wannan mumkin zatan kenan, mun ga mumtani' zatan, mun ga mumkin zatan. To akwai kuma wajib zatan, shine shi samuwansa wajibi ne, wanda a samuwansa ba shi da buƙatan sanadi, sababi daga waje. Saboda mene? Rashi bai gabace shi ba, saboda shi samuwansa wajibi ne. In mun fahimci waɗannan abubuwa guda uku, sai mu koma zuwa ga muhallin maganan, sai mu ce imkani wanda ake kafa hujja da shi akan samuwan Allah Maɗaukakin sarki, imma ya zama imkani ne mahawi ko kuma ya zama imkani ne wujudi. Al-imkanul mahawi shine muka ce abu ya kasance tsakanin samuwansa da rashinsa 50-50 ne. Samuwansa 50, rashinsa 50. Wa zai mai da shi 60, 70, 100 ya je ya samu? Yana buƙatan shi a ƙashin kankansa ba zai yiwu ba. Saboda mene? Shi a ƙashin kankansa haƙiƙaninsa shine haka. Ma'ana haƙiƙaninsa shine a tsakiyan. Ma'ana haƙiƙaninsa shine zai iya yiwuwa 50, ba zai iya yiwuwa ba 50. Ma'ana ta iya yiwu, zai yiwu, ba zai yiwu ba. Ba wani ɓangaren da ya rinjaye wani ɓangare. To yayin da yake wannan gida ɗin, kafin a fidda shi a kai shi zuwa ga safhatul wujud, wannan yana buƙatan dalili, yana buƙatan illa, yana buƙatan sanadi, ko kuma tura shi zuwa ga adami. Zai wannan kenan. Dan haka a wannan muhalli ɗin, wannan shi ake nufi da imkanul mahawi. Sai mu dawo kan maganar. Ma'ana ta yaya za mu kafa hujja da dalili dogaro da imkanul mahawi ko imkanul wujudi domin tabbatar da samuwan Allah Maɗaukakin sarki? In muka ɗauki imkanul mahawi kamar yadda Sheikh Tusi Khawaja ya yi takririnsa, Allama Al-Hilli da sauran malamai suka yi bayani akai, shi ne za mu iya cewa duk abin da za ka sawwara a kwakwalwanka, duk abin da za ka sawwara a kwakwalwanka, in ma ya zama wajibi ne ko kuma ya zama mumkin ne, wanda mumtani shi dole mu ajiye shi a gefe. Saboda mene? Mumtani ne aslan. In mumtani ne shikenan magana ya kare. Ma'ana samuwansa ba abu ne mai yiwuwa ba. Shi kuma wannan da yake mumkin fa, muna yanzu kenan muna da mumkin, muna da wajib, tunda wannan yastahilu wujud samuwansa. To shi wannan da yake zai iya yiwuwa ya samu, ba zai iya yiwuwa ya samu ba, mun san mumkin kenan. Shi kuma sai wajibi. Duk abin da zaka sawwara a kwakwalwanka, in ma wajibi ne ko mumkin ne ko mumtani'i. Mumtani ne shikenan magana ya kare. In mumkin ne, yana buƙatan samuwansa, yana buƙatan sanadi, yana buƙatan illa, yana buƙatan dalili daga waje. In wajibi ne kuma fa, shikenan bai da buƙata. To sai mu zo, in muka kalli wannan halitta ɗin baki ɗaya, dukansu tun daga na farko har na ƙarshe, tun daga na yanzu na farko har na ƙarshe, ma'ana tun daga na baya a zamanin baya har zamanin gaba da zai zo, in ka kalle shi za ka ga cewa an yi lokacin da babu shi, akwai lokacin da mun yi lokacin da babu mu. Haka nan abun da yanzu akwai shi, akwai lokacin da babu shi. Kaga kenan waɗannan halitta gaba ɗaya imkani ce mahawi. In mun kalli ta fiskacin imkani mahawi, muna so mu kafa hujja akan samuwan Allah Maɗaukakin sarki duba zuwa ga halitta, sai mu ce ita wannan halitta ɗin in muka kalle ta za mu ga cewa samuwanta 50-50 ne. Ma'ana samuwanta ba dole ba ne saboda rashi ya riga ta lokacin da bata. Shi yasa hatta masu bincike na ilimin zamani suna maganan cewa wannan halitta, wannan duniya, akwai lokacin da babu ita. Shi yasa za mu ga Allah madaukakin sarki yayi ishara zuwa ga wannan haƙiƙa din. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Haka wannan ba wai istifhami ba ne hakiki, la, istifhami ne istinkari. Ma'ana akwai lokacin da wannan dan adam din ba shi da wujudi, ba shi da samu. Jayyid, almuhim mu dawo kan maganan hankali. Muka ce yanzu in muka kalli wannan halitta din za mu ga cewa tun da ba wajiba ba ce, To a samuwanta tana da buƙatan sanadi, illa, sababi. To anan sai mu ce shi wannan sanadi ɗin da sababin samuwan in ya zama mumkin ne, tunda ba zai zama mumtani ba, saboda mumtani aslan mutlani ne mahab, babu shi, ba wani abu bane bare ya zama akwai shi har za a iya magana akan jayyid. Almuhim, sai mu ce in wannan illa da sanadin da ya fitar da wannan halitta daga imkani na cewa za ta yiwu, tunda ai zai yiwu ne, halittan nan za ta yiwu ne a farko kafin a samar da ita, dole akwai abun da ya fidda ita daga yiwuwa zuwa ga samuwa. Shine masu maganan miliyaratis sinin, ana shekaru miliyoyi wannan duniyan ta yi. To a baya can miliyoyi din, daga miliyoyin zuwa yanzu, lokacin da ba ta din ai za ta yiwu, shi yasa ma ta yiwu, da ba za ta yiwu ba ba zai yiwu ta yiwu ba. Almuhim, to in muka kalli ita wannan duniya din za mu ga cewa za ta yiwu ne, shi yasa aka fidda ita daga miliyoyin shekarun da ya wuce. Dole akwai illa. Hatta masu cewa wannan infijarul kabir, ma'ana wannan fashewan da duniya ta yi har ya zama ne cewa an samu wannan sarar, to kafin ta fashe din muke magana anan, kafin ta fashe din. Haka kafin ta fashe din ai zai yi ta fashe ne yasa ta fashe ko? Muna gini akan maganar su. Jayyid. To wane ne ya fasa ta? Wane ne ya fidda ita ya kai ta har mataki da marhala da martaban fashewa din har ta fashe? Mun gina akan wancan magana din. Da haka sai mu ce kenan yanzu ita wannan halitta din an fito da ita, dole akwai abun da ya fito da ita, tunda duk wani abun da babu shi sannan ya zama akwai shi, zai yiwu kenan ya yiwu. To akwai bukatan wanda ya yiwuwar da shi din ya sa ya yiwu din, tunda mumkin ce akwai ta babu tukunna ta samu, babu ita tukunna ta zo ta samu. To za mu ga cewa akwai wanda ya fidda ita daga tsakiya za ta yiwu zuwa ga yiwuwa din ta auku a fili. To shi wannan abun da ya fito da ita din daga yiwuwa zuwa ga samuwa, sai mu ce wajibi ne shi ko mumkin ne shi ma? In ka ce min mumkin ne, sai in ce to kaga kenan shi ma akwai wanda dole yana buƙatan sanadi daga waje wanda ba shi ba ya samar da shi, saboda shi ba shi da samuwa bare ya ba wa kansa samuwa. Tunda mumkin ne, shi zai yiwu ne, abu ne da zai yiwu. To waye zai yi ya sanya shi ya yiwu din? To shi wannan wanda ya sanya shi ya yiwu din, sai mu koma zuwa gare shi. Shi ma sai mu tambaya, mumkin ne ko wajib ne? In wajib ne shikenan, da haka mun iso zuwa ga haƙiƙan da ba ta buƙatan ita samuwa a gare ta wajibi ne, ma'ana dole ne, ma'ana dole ya zama akwai ta, don haka ba wani lokacin da ba ta. To mu tafi. Kana ƙara ce min shi wannan da ya samar mumkin ne, sai in ce maka to yanzu ka zo mu tafi kuma mu je wanda ya samar da shi, shi ma shi wanda ya samar da shi mumkin ne ko wajib? In wajib ne shikenan mun zo ƙarshe, mun samu abun da mun tabbatar da wanda shine Allah madaukakin sarki. Jai. Amma yanzu ba mu zo ta hadidi ba kenan. Almuhim, akwai wanda ya samar, wanda wannan dalilin da muke bayarwa, ɗabi'an wanda ya samar shi ɗaya ne da sauransu da sauransu da abubuwan da suka shafi Allah madaukakin sarki, wannan burhanin baya tabbatar da shi cewa ƙadir ne mene, duk waɗannan daga akwai dalilan da za su zo mu tabbatar da waɗannan abubuwan dogaro da su. Almuhim, mu dawo kan maganar mu, sai mu ce to tun da ko haka ne, shi wannan waye ya samar da shi, shi ma shi mumkin ne ko wajib? In wajib ne shikenan magana ya ƙare. In kuma mumkin ne sai mu ce to shi ma yana buƙatar sanadi da illa wanda ba shi ba gefensa a wajensa ya samar da shi, ya fito da shi zuwa ga samuwa, shi ma sai mu koma. Dan haka kenan, kaga kenan a wannan bayani din za mu ci gaba da tafiya ɗayan biyu. In ma ka ce min za mu ci gaba da tafiya ba iyaka, ba zai yiwu ba. Ma'ana a yi ta tafiya ba iyaka, dole sai an kai zuwa ga wanda shi a samuwansa bai da buƙatan wani abu daga waje, wanda samuwansa wajibi ne, ba wani lokacin da ba shi bare ya zama yana buƙatan a samar da shi. Saboda yanzu in ka ce wannan waye samar da shi, aka ce ma wannan, wannan waye samar da shi, aka ce ma wannan, wannan, haka za a ci gaba da tafiya. Kaga kenan samuwan wannan ya tsayu akan wannan ya samar da shi, to shi ma wannan samuwan shi ya tsayu akan wannan ya samar da shi, shi ma wannan samuwansa ya tsayu akan wannan ya samar da shi, shi ma wannan samuwansa ya tsayu akan wannan, wannan samuwansa ya tsayu akan wannan ya samar da shi. To yanzu za a yi ta tafiya ne ba ƙarshe. Kaga kenan ba wani abun da zai samu, saboda shi wancan na can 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 din in bai samu ba, ai waɗannan duk ba za su samu ba. Da haka sai zama a ƙarshe in mun ci gaba da tafiya a haka ba za a taɓa samun komai ba kenan, ba abun da zai samu.
To kuma gashi akwai abubuwa, ma'ana akwai samuwa, gashi nan mu muna nan, halitta ga sunan duka. To kaga kenan dole akwai farko inda za a koma zuwa gare shi. Da haka saboda mene? Tasalsuli batil. Saboda yanzu in muka kaddara cewa wannan ya samar da wannan, wannan ya samar da wannan, wannan ya samar da wannan. Da haka to kafin wannan ya samu, ai dole sai wannan ya samu kafin ya samar da wannan. Wannan kafin ya samu, kafin ya samar da wannan dole sai shi ya samu. Haka wannan shi ma kafin ya samar da wannan sai shi ya samu. Wannan shi ma kafin ya samar da wannan sai shi ya samu. To kaga kenan samuwan wannan ya tsayu ne akan samuwan wannan, samuwan wannan ya tsayu ne akan samuwan wannan, samuwan wannan ya tsayu ne akan samuwan wannan, shi ma samuwansa haka nan ai ta tafiya. To kuma gashi wannan akwai shi. Kaga kenan zai zama na cewa a lokacin da akwai wannan, wannan yanzu shine a farko. In ka dawo wannan zaka ga cewa yanzu tunda akwai wannan dole akwai buƙatan wannan kenan. Alhali kuma yanzu mun kaddara cewa shi ma wannan yana buƙatan a samar da shi, babu shi kenan. Haka zai zama na cewa yanzu wannan zai lizimta akwai shi kuma babu shi. Saboda mene? Samuwansa ya tsayu akan samuwan na bayansa. To su na bayan sun haka wannan samuwansa ya tsayu akan wannan, an ci gaba da tafiya. Don haka wannan ba zai samu ba kenan. Samuwa ba zai haƙaƙa masa. Abun yana buƙatan dikka da nutsuwa sosan gaske. Wanda mu taƙaita bayanin akan wannan, ina fatan ya zama ya fito fili. To haka kenan ba zai yi a ci gaba da tafiya babu ƙarshe ba. To mu dawo sai mu ce to la'alla ai wannan da ya samar da wannan, wannan ya samar da wannan, wannan ya samar da wannan, wannan ya samar da wannan, shi kuma wannan sai ya samar da wannan. Dauri kenan. Ma'ana muna da abubuwa guda biyar. Wannan ya samar da wannan, wannan ya samar da wannan, wannan ya samar da wannan, wannan kuma ya samar da na farko. Kaga wannan zai lizimta maka cewa wannan ne muka kaddara aka fara samarwa ko? Yanzu akwai wannan. Shi kuma wannan waye samar da shi? Wannan. Wannan waye samar da shi? Wannan. Wannan waye samar da shi? Wannan. To waɗannan abubuwan shi kuma wannan sai ya samar da wannan. Jayyid. To kaga kenan farko mun kaddara cewa akwai wannan, yanzu kuma mun zo mun kaddara cewa babu shi. Saboda mene? Ai sai da wannan ya samar da shi kafin ya samu. Alhali kuma mun kaddara cewa akwai shi kafin wannan ya samu, kafin wannan ya samar da shi. Haka sai ya lizimta cewa akwai shi kuma babu shi. Dauri. Ko kuma ya lizimta rashin samuwan haƙaƙuwan wani abu a haƙiƙa tasalsul. Wanda duk waɗannan abubuwa ne da suke ɓatattu. Don haka kenan a ƙarshe sai mu ce dole a wannan tartibin, a wannan tafiyan, tun da dai samuwa mumkina ce bil imkanul wujudi ko bil imkanul mahawi. In mun ɗauki bil imkanul mahawi, to yanzu kaga kenan samuwanta yana buƙatan dalili daga waje wanda ba wannan bai samar da shi. Wanda in muna so mu taƙaice mu ba da wannan takririn burhanin da wani fiskan, sai mu ce samuwan abu ya tsayu ne akan abubuwa guda huɗu, ko kuma mu ce al'asah shine mu ce samuwan abu bai fita daga cikin abubuwan nan guda huɗu. In dai aka ce wannan abu samamme ne, to imma shi ya samar da kansa, ɗaya kenan, ko kuma la, tunda shi mumkin ne ya samar da kansa, ɗaya kenan, ko kuma la mu ce wani mumkin ne irinsa ya samar da shi, biyu, ko kuma mu ce la ya samu ne daga babu, uku, ko kuma mu ce la wajibul wujud shine ya samar da shi, ma'ana akwai wani wanda samuwansa wajibi ne shine ya samar da shi wannan samamme din. Dan haka samuwan wani abu baya fita daga cikin ihtimali hudun nan. In ma ka ce min shi ya samar da kansa, ko kuma ka ce wani mumkin ne ya samar da shi, ko kuma ka ce wani daga adam ya samu, daga babu ya samu, ko kuma ka ce min la abun da yake faruwa a hakika shine wajibul wujud ne ya samar da shi. To mu bi su ɗaya bayan ɗaya mana. In ka ce shi ya samar da kansa, in ce yanzu wannan zai lizumta cewa kaga akwai shi kafin ya zama akwai shi. Saboda mene? Ka ce yanzu shi babu shi ne, ai yanzu yana buƙatan a samar da shi. To kuma shi ya aka yi babu shi ya samu ya samar da kansa kenan? To an ya samu bashi da buƙatan samuwan. Haka shi a lokacin da babu shi, shi kansa buƙatan samuwan yake yi daga wani wuri, bari ya bawa kansa samuwa. Da haka yanzu an rufe wannan shafin na farko. Kaga kenan ba zai yi mutum mumkin ya samar da kansa ba, saboda mumkin ba shi da wujudi, shi ma yana buƙatan a fidda shi zuwa wujudi. Ba shi da wujudi, to ta ya zai bawa kansa wujudi? Haka wanda ba shi da abu baya ba da shi, ba ka da littafi ba zai yi ka ba da littafi, babu baka da abu ba zai yi ka ba da shi ba. Haka mun gama da na farko. Na biyu fa mu ce wani mumkin ne ya samar da shi, wani irinsa mumkin. Sai mu ce shi ma mumkin ai yana buƙatan Shi ma yanzu mumkin ɗin yana buƙatan a samar da shi kafin shi ya samar da wani. Da haka shi ma yana buƙatan samuwa ne daga waje, bai da samuwan bare ya zama ya ba wa wani samuwa. Haka ba zai yi wani mumkin ya samar da shi ba. Da haka in kuma kace min akwai wanda ya samar da shi, to ai dama abin da muke so mu tabbatar kenan, shi wannan mumkin nan zai. To in kace min kuma daga babu ya samu, sai mu ce maka to ai babu shi kuma babu ne. Da haka ba shi da akwai, ba shi da wani abu bare ya zama ya ba wa wani abu samuwa. Ɗaya ya rage. Da haka duka waɗannan uku ba za su yiwu ba, sai ɗaya ya rage, shine ya zama cewa wannan halittan wajibul wujud shine ya samar da ita, wanda wannan shine tabbatacce ayyananne, wanda baka da wata hanyar bayan wannan. Tunda samuwan kana buƙatan illa, kana buƙatan sanadi a samuwanka. Halittan nan na buƙatan sanadi a samuwanta. Waye sanadin? Ita kanta ta samar da kanta ba zai yi ba, saboda abunda aslan babu ita muke kaddara yanzu, ta yaya za ta samar da kanta daga babu? Zai. Haka ita kanta tana buƙatan samuwa, bare ya zama ta samar da kanta. In ka ce haka kuma zaka kaddara akwai abu kuma babu shi kenan, ba zai yiwu ba. Ko kuma ka ce la, a'a, wani mumkin ne ya samar da ita, sai mu ce shi ai mumkin, shi ma mumkin din yana buƙatan a samar da shi ne, ba shi da shi bare ya bayar wani. In ka ce kuma daga babu ne, sai mu ce babu ba shi da wani abu bare ya bayar. Zai. Sai zama yanzu kawai abin da ya rage shine Allah madaukakin sarki shine ya samar da wannan halitta. Dan haka sai zama cewa ta wannan hanyar mun tabbatar da, ta dalilin burhanul mahawi, imkanul mahawi, mun tabbatar da cewa akwai Allah madaukakin sarki. Za mu ga abun cike yake da istilahat falsafiyya da kuma abubuwan yan ishara ishara da sauransu da sauransu, wanda yana buƙatar nutsuwa, amma mutum ya tsayu ya nutsu zai koma zai zama da cewa ya fahimce shi, wani abu ne a fili da yake bayyane. Haka za mu dakata nan insha Allah ta'ala. A darasi na gaba sai mu yi bayani akan imkanul wujudi, ta yaya za mu tabbatar da samuwan Allah ta dalilin imkanul wujudi, sai mu kuma tafi zuwa ga dalili na gaba. Don haka mun gama burhanul fitra, mun fara burhanul imkan wanda muka ga tafsili a cikinsa, muka ɗauki ɓangare ɗaya, saura ɓangare ɗaya za mu ƙarisa, sannan kuma sai mu tafi dalili na gaba. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma biya mana buƙatunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.